Ko ka ce ma'aikaci, duk wanda ka faɗa sunansa ne, kuma abin da yake yi ba ƙasƙanci ba ne, kamar yadda za mu ji. Kafin wannan, babu ko shakka, kamar yadda muka sani, a Najeriya ƙarancin albashi, ƙarancin abin da ake biyan ma'aikaci ya taimaka ƙwaran gaske wajen haifar da cuta da ha'inci. A lokacin da ka ɗauko ma'aikaci zai ma kwana 30 yana aiki, ka ɗauki 'yan kuɗin da ba su iya yi masa sati guda ka bashi, kamar ka buɗe masa ƙofa ne ya yi ha'inci. Muna ganewa? Domin ba a rayuwa kan ƙarya. Akwai abin da ka san ba daidai ba ne, kai ma ka sani. Don haka ya ku 'yan uwa, muna yabawa gwamnoni daga cikin gwamnonin Najeriya da suka iya daurewa za su biya minimum wage, ƙarancin albashin nan 75,000. Wallahi ina yaba musu, alama ce ta cewa sun ɗaran masaura. Akwai waɗanda har yanzu ana fama da su akan 70,000 a wata har yanzu. Daga cikin abin da ya yi man daɗi a wannan satin, akwai ɗaya daga cikin gwamnoni, dama muna yaba masa, wala uzakki alallahi ahada, gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Ƙauran Gwandu, ya sanar da cewa shi a jihar Kebbi, duk da jiha ce ƙarama fa, muna ganewa, kuma ba jiha ba ce cikin manyan jihohi kamar Legas da sauransu, amma ya yarda cewa duk ma'aikacin jihar Kebbi zai biya shi dubu ko 70 dai ko 75. Kaga wannan abun a yaba masa ne, Allah ya saka masa da alkhairi. Babu ko shakka muna wa gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, muna yi masa addu'a ta musamman, muna roƙa masa Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma muna kira ga sauran gwamnoni su ma su ji tsoron Allah, su kula da waɗanda Allah ya sa su a ƙarƙashinsu na ma'aikata. Gwamnonin da suka yadda za su biya ƙarancin albashin nan 70,000, muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka ƙi biya, Allah ya shirye su, ya ba su iko su gyara, don babu ko shakka albashin ma'aikata ya yi kaɗan a Najeriya. To wannan daga cikin abu na farko da nake so in ainihin ambata shi a matsayin koke. Abu na biyu, daga cikin abin da ya jefa ƙasan nan cikin wannan mummunan hali, hada facaka da wadaƙa da ma'aikatan gwamnati suke yi. A ce maka minista a Najeriya ya kai minista 40 zuwa minista 45, amma kowane minista in ya wuce shi kaɗai gwamnati ne. Manya-manyan jifa-jifai, kowace an zuba mata mai, kowace ana gyaranta. Irin kuɗin da ministoci ke kashewa ya yi yawa. To a wannan satin shugaban ƙasa, don ba kaɗai muna faɗan laifin mutum ba ne, idan ya kyauta za mu ce ya kyauta. Yau ba mun yafe mishi ba ne da ya mana ƙarin kuɗin mai fa, a wannan ba mu yafe ba, kuma muna nan muna bibiya cewa wannan ƙarin kuɗin man zalunci ne. Amma kuma ya yi wani abu wanda zai rage wa ƙasan matsala. Menene abin da ya yi? Ya ba da umarni ministocinsa gaba ɗaya kada su wuce mota ƙwara uku. Muna ganewa? Bi ma'ana a rage me? A rage almubazzaranci. Matukar wannan abin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi cewa ministoci su rage yawan motoci, a rage wadaƙa, in dai haka zai sa ido a yi wannan, to muna masa godiya, dan abin kirki ne da zai rage wa ƙasar ɓarnar kuɗi. Bai yi wa ce mutum ɗaya kowa mota kusan 10. Mota nawa kenan? Nawa za a zuba mai? Nawa za a yi ta yawo? Nawa za a yi ta kashe kuɗi? Ga ɓarna. So don haka abin da aka yi na takawa ministoci burki, in dai za a bibiya da gaske a takawa ministoci burki akan ɓarna, to wannan muna maraba da shi, kuma muna addu'a Allah ya tabbatar. Kullum fatanmu shine shugabanni Allah ya ba su ikon gyarawa, amma wannan bai hana kuma mu ce mu abin da aka yi mana an zalunce mu. A to a doke ma hana mu kuka? Eh, a doke ma hana mu kuka zai yiwu ne? Malam, mota ɗaya tana shan mai 120,000. Mota ɗaya. Ka ga ma'aikacin gwamnati za shi aiki a ƙasa. Ma'aikacin gwamnati ya daɓi ƙasa, yana tafiya a ƙasa yana zufa, zai je aiki a ƙasa, zai dawo a mota. Wannan wani irin bala'i ne? Wasu wuraren Ma'aikata suna one day on, one day off, haka kuke cewa ko? Yau ya aiki, gobe ya zauna a gida. In ba haka ba, ba zai kai labari ba, ba zai kai labari ba, bai iyawa. Kwanan nan daga cikin malaman ƙauye da muka kai su wata makaranta suna karantarwa, yana ce min yana so ya daina aikin nan. Kullum tun yana hawa motan 300 yana zuwa, yanzu yana kashe 3,500 zuwa 4,000 a rana. Yaya? Kuma kwana 5 yake zuwa. Ka lissafa 4,000 so 5, 20,000 kenan. 20,000 sau huɗu, dubu nawa kenan? 80,000 kenan, ko ba haka ba? To 80,000, mu kuma 50,000 ake bashi. Tunda kuɗin baya isarsa, yana yi ne don kishin addini. To amma an kai lokacin da kishin addinin ya gagare shi, bai iyawa. Muna nan muna ta laliban hanyar ya za a yi a ɗauke mana wannan nauyin, a riƙa bashi kuɗin mota. In ba haka bai tafi bar wannan ƙauyen. Wata ran ka dawo ka gama duk sun bar musuluncin. An tsananta wa jama'a, ƙasa an shiga tsanani ba kaɗan ba. Allah ka ba mu mafita. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu daga sharrin kawunanmu. Allah muke roƙo ya tsare mu daga munanan ayyukanmu. Hakika wanda Allah ya shiryar da shi shine shiryayye, wanda kuma Allah ya ɓatar da shi ba ka taɓa samun wanda zai iya shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lalle manzansa Annabi Muhammad bawansa ne, jakadansa ne. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka bi hanyarsu da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan wannan, ya ku ‘yan uwa masu daraja, mu sani, mu lura, babu ko shakka ƙa'idojin musulunci dangane da aiki ko abin da ake ce ƙwadago. Wallahi ya jama'a, mu sani ƙa'idojin musulunci dangane da ƙwadago to hanya ce da annabawa sun bi, domin annabawa sun yi ƙwadago. Salihan bayi cikin muminai sun yi ƙwadago, kuma aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna maka wajabcin dole dole mutum ya tashi tsaye ya nemi kuɗi. Dole kowa ya tashi ya nemi kuɗi ta hanyar halal, domin da neman kuɗi ne za a iya samu a samu yanda da neman kuɗi ne mutum ke iya ɗaukan nauyin kansa. Da kuɗi ne mutum zai iya ci da kansa. Da kuɗi ne mutum zai iya wa kansa tufafi. Da kuɗi ne mutum zai iya ɗaukan nauyin iyalinsa. Da kuɗi ne za ka iya sada zumuncinka. Da kuɗi ne za ka iya tsare mutuncinka. Da kuɗi za ka iya tsare addininka. Kai, da kuɗi kana iya tsare ƙasarka. Da kuɗi ne kake iya ƙero mazaji. Bi ma'ana, a dunƙule, babu abin da zai yiwu sai da me? Sai da kuɗi. Ko ba haka ba ne? Da yawan ku nan kun hau mashin kun zo nan, aikin menene? Aikin kuɗi ne. Da yawan ku kun hau mota kun zo nan, aikin menene? Aikin kuɗi ne. Ka wanke riga ko ka sai riga, duka aikin menene? Aikin kuɗi ne. Ba abin da zai yiwu a rayuwa, Allah ya sanya rayuwarmu tana da alaƙa da me? Tana da alaƙa da kuɗi jama'a. Kuɗi dole ne, kuma dole a nemi kuɗi. Wai na Bahaushe yakan ce, yaro nemi kuɗi tun abin saya bai zo ba. To kaji, kusan komi sai da kuɗi. Kada mu yarda mu zama raggaye a wajen neman kuɗi. Da an ga mabarata mu ne, maula ta Sidi, maula ta Balarabe, a taimake mu don Allah, a ba mu abinci, muna jin yunwa. Ko da safen nan na ga gungu-gungu na almajirai suna bara, 'ya'yan Hausawa mabarata, a lokacin da waɗanda ba mu ba sun tura 'ya'yansu makarantar boko. Kuma kai ka san boko ba ƙarya ba ce, ilimi ne. To kaji, ilimi ne kuma yana da mahimmanci. Abubuwan da boko ya yi muke mora, ai ba zai ƙirgu ba. Kana ganin fanka, kana ganin abin magana, kana ganin na'urar kai sauti da kai saƙo, duk ba da ilimin boko aka yi ba?
So yaushe za ka bar 'ya'yanmu sai bara? Ka koya musu Ƙur'ani da ma'anar Ƙur'ani da manufar Ƙur'ani da saƙon Ƙur'ani, sannan ka koya musu sana'a su dogara da kansu. Bara ba abin ba inda bara za ta kai mu. A ce mu kaɗai muke yin bara, kai Allah ka raba mu da bara. Magabata tun daga kan annabawa, malam, sun tsaya tsayin daka sun yi aiki, wannan babu ko shakka. Misali Annabi Musa, kai ka fara ma da mahaifiyar Annabi Musa, ko ba haka ba? Hakika faqadista ajaraha Fir'aun, Fir'auna ya taɓa ɗaukar ta aiki liturdi a waladaha Musa alaihi salam. Aka yi aka yi Annabi Musa ya kama nono ya ƙi, sai da aka kawo mahaifiyarsa sai ya kama nononta. Ɗanta take shayarwa kuma ana ba ta albashi kuma tana shiga gidan gwamnati. Wani aiki sai Allah. Eh, wanda ya riƙe Allah ya huta. Ba dai Allah ya aiko shi ba, wallahi duk duniya in an taru ba a iya kashe shi. Eh, mace ta shayar da ɗanta a bata kuɗi, malam, sai Allah. Wani tsari sai Ubangiji, kuma aka yi dole. To kaji, to fa lallai jama'a, da neman kuɗi ne mutum zai wadata, wa yastagni ani su'ali, mutum zai wadata daga roƙo, wa ya haya azizan kariman. Da neman kuɗi mutum zai rayu mai mutunci, mai daraja. Mabaraci baya mutunci. E, ɗan maula bai da daraja. To kaji, duk wannan mutum ya je misali ko neman aure aka je a ce an zo neman aure, waye babanka? Ya ce maroƙin nan. Kaga baba ya wulaƙanta 'ya'yansa, maroƙin nan. Allah ya raba mu da roƙo. Da neman kuɗi mutum zai rayu azizan kariman, mai mutunci, mai daraja. Idan mutuwa ta zo, in dai ka nema ka adana, malam, za ka mutu jalilan hamidan, kana da girmanka, kana da mutuncinka, abin godiya. To kaji, eh, ba sai an yi bara mali kafaninka a masallaci ba. Kana da abinka ajiye, kana da kuɗinka da komi komi za a yi maka. A to ina amfanin bara da roƙo? Ai bai yi ba. Allah ta'ala yake ba mu labari na Annabi Musa bayan ya girma an yi gwagwarmaya. Annabi Musa ya tsere daga wajen Fir'auna saboda tsoron cutarwa. To kaji, ɗaya daga cikin annabawa haka suke faɗa, Annabi Shu'aibu ya ce inni uridu an unki haka ihda banatayya hataini, ina so in aura maka ɗaya daga cikin 'ya'yan nan nawa mata guda biyu, amma ga sadaki, buɗe kunnen ka gaji. Ala an ta'jurani thamaniya hijaj, za ka yi mani kiwo na shekara 8, za ka min kiwon raƙuma shekara 8, shine sadaki. Ba lallai sai ka biya wa tukun, amma in ka shekara 8 ban bin ka baka bi na, mata ta zama taka. Ina ma a baka kiwon tumaki kai ma kafin a baka mata, da ba zai fi ba? Za ka riƙe aure da kyau. Za ka yi man kiwon raƙuma shekara 8. Wa in atmamta asharan, idan ka cika shekara 10, kai na gode maka, fa min indika, kai ne ka kyauta. Kuma a haka ɗin ma na tausaya maka ne fa. Wa ma uridu an ashuka alaika, ban so in tsananta maka. Kai malam, an biya sadaki mai daraja, a sadaki mai daraja, gara dai da namu bai kai haka ba. So don haka babu ko shakka, ya ku ‘yan uwa masu daraja, Annabi Musa da aiki ne ya samu mata. To kai ma ka yi aiki ka biya sadaki, ka yi aiki ka ciyar da mata, ka yi aiki ka ɗauki nauyin iyali. To kaji, wasta'ajara Abdul Muttalibi Halimata Sa'adiyya. Abdul Muttalibi wato ya ɗauki Halimatu Sa'adiyya aiki. Aikin me za ta yi? Liturdiya hafidahu Muhammadan, domin ta shayar da jikansa Annabi Muhammad. Kai, wannan ta yi nasara, a ce ta samu dama ta taɓa Annabi, ta samu dama Annabi ya sha nonanta. To ita ce ta rabauta da wato da manzan Allah. Ita da ta ba Annabi nonanta ya sha, ita ce ta rabauta da Annabi, kuma ita ce Allah ya taimake ta a ce ta shayar da fiyayyen halitta. To kaji Halimatu Sadiya. Don haka shi kansa manzanmu Annabi Muhammad an ɗauke shi a matsayin mai aiki na kiwon tumaki mutanen Makka, yana musu aiki suna biyansa. Shi yasa ma ya faɗa cikin hadisin Bukhari, Hadisi na 2262, Annabi yake cewa ma ba'atha Allahu min nabiyyin, Allah bai aiko wani annabi ko guda ɗaya ba, babu wani annabi ko ɗaya, illa wa qad ra'al ganam, face Allah ya sa shi yayi kiwon dabbobi. Babu wani annabin da bai yi kiwo ba. Najeriya ce kaɗai ake faɗa da makiyaya, da mai laifi da mara laifi, ana neman ya za a ga ƙarshen su, kamar dai so ake sai an ƙare kabilar su. Kuma makiyayan ba su jin magana irin na yanzu, ba irin na da ba ne. Yawwa, illa akwai na ƙwarai kullum, amma makiyayan da ba dai irin na yanzu ba ne. Ina baƙin ciki a ce mutum ya bar matar shi tana zuwa tallan nono. Kaga wannan ba ya da kishi. Ya ba kishi, matarka ta aure ta je tana damawa namiji nono. To ni ko leƙowa kika yi aka ganki, ai ba dan naso ba, kuma in na gani sai na yi faɗa. Amma ka bar matarka ta je cikin gareji ta dama ma wancan ƙato hura da nono, wancan ƙaton mayi daka mata tsawa, wani ma sai ya taɓa jikinta ya biya kuɗin, wani ma sai ya yi abin da baka so, ƙila ma ta ɗauko maka ɗan da ba naka ba. Sakacinka ne, ko ba haka ba? A to za mu ki faɗa muku gaskiya ne? A to ai mu kowa ta biyo ta kan shi bai jin daɗi, tun daga shugaban ƙasa har ƙasa. Ai magana ɗaya ce, eh, ba daidai ba ne. To kaji da kaga Bafulatana tana tallan nono, ka san mijinta ba ya da kishi, ba ya da kishi. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce dayyuth la yadkhulul janna, mara kishi baya shiga aljanna. Dole musulmi ya yi kishin matarsa, dole musulmi ya yi kishin diyarsa, dole musulmi ya yi kishin yar uwarsa. Amma a ce ka bar yar uwarka tana tallan nono, ko diyarka tana tallan nono, ko tana tuwo tuwo, haba mala, ina kishi, ina kishi? Me za ta samu? Nawa za a bata? Kamar ta tafi tallan mutuncinta ne. Ba daidai ba ne abin, muna kyamarsa, ba mu san jin shi, ba mu san ganin shi. To kaji, a da in aka ce Bafulatani zai yi sata, ko satan shanu ko satan mutum, wallahi za ka rantse ƙarya ne. A da in aka ce Bafulatani zai saci saniya ko tunkiya, kai Bafulatani fa in ya kai dabba kasuwa sai dai ya bada dabba ya koma gefe, saboda tsoron sharrin bare bari suna nan kusa. Yawwa, in ya tsaya sai dawa da kansa, Babarbare zai ce to bari mu naɗa ka sarkin dillalai suke ta ko menene, sai ya koma gefe saboda kunya. Sai ya zo, Bafulatani zai zo kasuwa da yunwa ya koma da yunwa saboda kunya. Idan zai kama ruwa, saboda kunya sai ya ɓoye, sai a ce wane kunya kamar Bafulatani. Ina nufin Bafulatanin dafa, amma na yanzu yana fitsari a tsaye. Ba a ce ka yi wani haram ba can, amma me haka ya kamata, haka aka san ka. Idan mutum yana da kunya cikin mutane, bai iya tsuguna ya fitsari, ko ya tsuguna fitsarin bai fita saboda kunya. Ya kamata Fulani su koma kan abin da aka san su. Al'ummar Fulani, tun daga Miyetti Allah da sauran ƙungiyoyin Fulani, su taru su dunkule su gaya wa kansu gaskiya, su gaya wa kansu gaskiya. Mun san cewa wasu yaƙar ƙabilar Fulani da ake, irin su Jaruma, ko kace Ja'ira Hausa, Ja'ira Hausa, to suna yaƙar Fulani ne saboda ƙiyayya na Musulunci. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi, wannan mun sani. Amma kurakuran Fulani shi ya buɗe ƙofa ga maƙiyansu. Muna ganewa? Kurakuran wasu daga cikinsu ya buɗe wa maƙiyansu ƙofa suka shige su. Yanzu duk wanda ya tashi sharri, so nawa aka je aka ƙona Fulani, aka kashe Fulani, nawa aka yi? An yi wannan a kudancin Najeriya, ƙasar Yarbawa, wa Fulani sun kai hari, sai daga baya aka dawo aka gano ba ruwan Fulani. So nawa a ƙasashen Inyamurai ake sa rigar Fulani a kai hari, a ce Fulani sun kai hari, a faɗa musu babu haƙƙi na kusa ko na nesa. Wannan ba za a daina ba, amma kuma akwai abin da kuke wanda ya kamata ku taru ku gaya kanku gaskiya. Kun canja daga abin da kuke kai na falala, domin kunya siffa ce daga cikin siffofin Ubangiji. Annabi ya ce Ubangijinka hayyun ne, mai kunya ne, yastahayi, Allah yana jin kunya bawa ya ɗaga hannu ya sauke bai bashi abin da ya roƙa ba. Kenan Allah mai jin kunya ne, kunya siffa ce mai girma. To kai da Allah ya baka siffar shi ta kunya, wannan riga Allah ya yafa maka ita, sai kuma ka cire kai wa kanka tsirara, ka ci gaba kenan.
Fulani ya kamata mu gyara. Bafulatani kashe ɗan uwansa Bafulatani, kwashe masa shanu, wallahi ba haka kake ba da. Da Bafulatani ba haka yake ba. Kuma yana da wahala ka ga Bafulatani face ya iya karanta Qur'ani cikin rugage, kuma a fassara da Larab abin nan da Fulatanci. Kwanan baya na ga wata mata Bafulatana, Allah ya mata albarka, ta tara 'ya'yan Fulani tana fassara musu littafai da Alƙur'ani, ta faɗa da Larabcin, ta fassara da Fulatanci, ta faɗa su faɗa, ta faɗa su faɗa. Malam, gwanin sha'awa. Wannan shine aikin Fulani wayanda muka sani, amma na yanzu wallahi ba mu santa inda suka bullo ba. Wayanda dai suke wannan abin nan, su wane ne? Dogo Gide, waye ɗayan? Bello Turji. Bello Turji, Allah ka shiryar da Bello Turji, Allah ka shiryar da shi, Allah ka dawo da shi hanya, da shi da masu aiki irin nashi. Shi ma bai jin daɗi zama a daji, kura ce kai, ai bai jin daɗi. Ka Allah ka gyara zuciyarmu. Ƙasa malam ta zama abin da ta zama. Allah ka shiryar da Dogo Gide, Allah ka shiryar da Bello Turji. Idan ba masu shiryuwa bane, Allah ka yi mana maganin su. To kaji, Allah ka gyara zuciyarmu. To dai abin da nake kawowa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani annabi face yayi kiwon dabbobi. Sahabbai suka ce, har da kai ya Rasulullah kayi kiwon dabbobi? Annabi ya ce ƙwarai, kuntu ar'aha ala qararita, ni ma ina kiwon dabbobi, ana biya na wasu kwandaloli, li ahli Makkata, mutanen Makka nake wa kiwo. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai zauna ya zama ci ma zaune ba, annabi ya yi aiki tukuru. Wane ne ni? Wane ne kai? Yanzu da an ga malami yana sana'a sai a ce gafata malam, haɗa kai a malam, ai wannan ba aikinka bane, wato bara ce aikin malam, ko ba haka ba? Malam, ka je kai kabu kabu, kai kanikanci, kai noma, ka yi kiwo, ka yi ƙira, ka yi saƙa, ka ci abinci. To kaji, an fi so a ga malam duku-duku. Wata magana can da suke ta sharri, qultu lil faqri aina anta muqimu, faqala fi ama'imul fuqaha'i. Wai an ce wa talauci ina ne gidanku, sai ya ce cikin rawanin malamai. To na da kenan, ko ba haka ba? Kila na da ne. A'a, wa yake san talauci yanzu? Duk imanin malami ya zo neman yakka, in bai da abin da zai bata abinci, zaka ba shi aure? Da aka malam ka nemi kuɗi, da an ganka an san kai ma ka shigo gari. To kaji, waya annabi jaki ya hau, to ba za a hau jakin ba yanzu. A'a, yanzu don Allah wanda ya hau jaki daga nan zai tafi gidansu, me za ka ce mishi? Ba mahaukaci ba? Ko doki ya hau, me za ka ce da shi? Ba mahaukaci ba? Zamanin annabi ba mota sai jaki da doki da raƙumi, kuma annabi ya hau jaki, ya hau doki, ya hau me? Ya hau raƙumi. Yanzu kuma mota ake hawa da jirgi. To kaji, a yawwa, a ko da na tafi gane jirgi na hau ne. Yawwa, jirgi, kai ma ka je ka zauna ya tashi, ka roƙi Allah ya kai mu lafiya, kai sama can. To ina shi talauci bai ba. Yawwa, muna roƙon Allah, talauci in ya fito Allah ka sa kan mu fito, talauci in ya yamma Allah ka sa mu gabas. To ina amfanin talauci? A'a, sunan shi ma na daɗi ne. To amma sai mun dage nema. Da wannan za mu gani, ya ku ‘yan uwa, musulunci ya kwaɗaitar kowa ya tashi ya aiki tukuru, ya yi ƙoƙarin nema. Musulunci ya yi umarni a watsu a bayan ƙasa, a nemi arziki, a ci daga cikin falala Allah. Shi yasa Allah ta'ala ya ce, huwa allazi ja'ala lakumul arda zalulan. Allah shi ya sanya muku ƙasa shimfiɗe, famshu fi manakibiha, ku yi yawo a sassan ƙasa, a buga a yi Legas, a yi Fatakwal, a yi Kano, a yi Sokoto, a buga Nijar, a buga ko'ina a nemo arziki. To kaji, famshu fi manakibiha, Allah ya ce wa kulu min rizqihi, ku ci daga cikin arzikin Allah. To kaji, wannan ƙasa tamu Najeriya, ƙasa mai albarka, akwai hanyoyin samun arziki iri daban-daban. Akwai noma, akwai noma, duk da matasa sun guje wa noma sai okada. Kowa ya ƙi noma ya tafi okada, wani ya tafi direban taksi. Kai, matasan yanzu akwai kasala. Eh, noma ya fi, noma ya fi okada. Matsalan matasa shine ba su zamanantar da noman ba. Duniya an daina noman wahala, noma ake na ilimi. Akwai injin da zai maka shuka tushe 1000 cikin ƙasa da awa 1. Amma fatanya ko ni ba ni son riƙe yanzu, da dai can aka riƙe. Ba mai son wahala. Dama 'yan zamanin nan ragaye ne, sai Allah ya kawo mana sauƙi, ko ba haka ba?
Ka yi noman na zamani. Ƙasashe sun daina noma da shanu, da injin ake noma. Duniya ta riga ta me? Ta riga ta ci gaba. Matasa, a koma noma. Noma ne za ka har tsufa kana yi, kuma da ilimi. Amma harkar okada, akwai shekarar da ko an ce kai okada ba ka yi, bai yiwa. Allah ka gyara zuciyarmu. A wannan ƙasa ana iya kiwon kaji, ana iya kiwon kifi da sauransu. Kiwon kaji, kiwon kifi sana'a ce. Da kayi kiwon kaji za a saya, da kayi kiwon kifi za a saya. Wai me yasa muke son lalaci? Me yasa muke son lalaci? Wallahi ko kaji 100 ka kiwata, sallah ta zo ko wani biki ya zo, za ka samu wani abu. Amma ka zauna kana lalaci, ɗan Allah ya baku mu samu. Hai, Allah ya bamu dai mu baku. Ina to jama'a mu sani, fa innal quwwata laysat fi tasalluti ala du'afai. Ba wai ƙarfi ba ne ka danna masu rauni, wal masakin, da talakawa. Danna talaka, danna masu rauni ba shine ƙarfi ba. Wa baksi huquqihim, da danna haƙƙin talakawa ba shine ƙarfi ba. Wa akli amwalihim bil batili, da cin dukiyar talaka da barna kai ba shine ƙarfi ba. Innamal quwwatul haqiqiyya, malan, ƙarfi na gaske, fi saitarati ala nafsi wa shahawatiha. Mutum ya danna zuciyarsa da sha'awarsa. Zuciyarka na so ka saci kuɗin gwamnati, ka kau da kai, ka ki ɗauka. Ka yi aikin gwamnati ka gama, baka saci kuɗin kowa ba, ka fito da mutuncinka. Ba a riƙa yawo da kai EFCC ba, 'yan ƙananan yara suna tasa ka gaba, jikokinka ga hurhura amma ta banza. To hurhura ɓarawo ina amfaninta? Muna ganewa? Ka ga mutum da hurhura, yara ƙanana da rigar EFCC suna tasa ƙeyarsa, suna walakanta shi saboda ya yi halin ɓera, ya yi sata. Wani ya gaya mai wata aya da ba ta ƙur'ani, wai gafiya ta tsira da na bakinta. Wannan yaren barayi ne. Gafiya ta tsira da na bakinta, me ya kai ta ta sa a bakin nata? Babu wanda zai yi aikin gwamnati. Na ji wani mutumin da ya yi aikin gwamnati ya gama, ya fito gidan rediyo ya sanarwa: "Ni ne wane dan wane, ina kira ga duk hukumomin bincike, na yi aiki har na yi ritaya, ina so a zo a bincike ni." In ka ji wane ba banza ba, to kowa ma ya fito ya haka ya gani za ta sabu. Kira yake yi, na saurare shi, sunansa ne ban riƙe ba, yana kira ga EFCC da sauran, duk ba wani riƙe su ba ne, duk a zo a bincike shi, da 'yan sanda da dukkan hukumomi, kira yake a zo a bincike shi. Kai malam, duk wanda ka ji, in ka ji makaho yana yi wasan jifa, ya taka me? Ya taka dutse. Akwai wasu ba sa iya wannan magana, sai dai a yi rufa-rufa. Idan an damƙe su, su ɗan ba da abin da za su ba da su kubce. Kai dai ƙasa dai ta je shiga wani hali. Allah ka gyara zuciyarmu. Ashe ƙarfi na gaske, ka danna sha'awar zuciyarka, ka danna buƙatun zuciyarka, ka yi abin da ya dace. Mai ƙarfi shine wanda ya fi ƙarfin zuciyarsa, ya hana zuciyarsa cin haramun, ya zama na Allah. Allah ka sa muna ciki. Wani yana iya tambaya, menene hukuncin musulunci akan ma'aikaci ɗan ƙwadago? Me matsayin musulunci? Wane ne ma ɗan ƙwadagon? Hakika ɗan ƙwadago, ma'aikaci, shine duk wanda yake aiki ana bashi albashi. Kamar shugaban ƙasa misali, ɗan ƙwadago ne. Ba ku taɓa jin albashin shugaban ƙasa ba? Aiki yake yi, ku kuka sayo shi maku aiki, kuma yana yi. To kaji, shugaban ƙasa ko sarkin ƙasa shi ma ɗan ƙwadago ne. Au sultana, ko sarki ma'aikaci ne, ko khalifa ma'aikaci ne. Kai tun daga shugaban ƙasa har mai aikin shara, duk sunansu mai ‘yan ƙwadago. Kawai ƙwadagon ne ya kasu kashi biyu: akwai ƙwadago da yake da ƙofar sata, akwai ƙwadagon da ba a iya sata. Yawwa, wani ɗan ƙwadagon yana iya haɗawa da sata, wani ɗan ƙwadagon kuma ba ƙofar satan, ba wai na ƙwarai ba ne shi ma, amma ƙofar satan ne babu. Ya Allah, ka rufe mana ƙofar sata, ka buɗe mana ƙofar halal. A to ina amfanin ƙofar sata? Tana da amfani? Idan kana so ka zauna lafiya a kabari, karka ci haƙƙin kowa, karka ci haƙƙin kowa. Allah yana yafe maka duk abin da ka taɓa na Allah na laifi, amma in dai akwai haƙƙin wani, duk duniya ba mai iya tsaya maka.
Shi yasa in ka sha za ka sha kallo, in baka sha ba sha kallon ka. Yana daga cikin kaddara Allah abinda kaddara ta hukunta ta Ubangiji. To kaji kaddara Ubangiji, Allah ya sanya wasu bayi mawadata ne, wasu kuma talakawa ne. Allah ya hore wa talakawa mawadatan nan, mawadatan kuma Allah ya hore wa talakawa su. Wannan yana kawo dukiya, wannan kuma yana sa ƙarfi ya masa aiki. Allah ta'ala ya ce huwa allazi ja'alakum khala'ifal ardi. Allah shi ya sanya ku masu mayewa a nan bayan ƙasa. Wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat. Allah ya ɗaga darajar wasu akan wasu. Amma Allah ya yi wannan ne li yabliyakum fi ma atakum, saboda ya jarabce ku. Idan ka ga mutum da arziki, jarabawa ce Allah ya jarabce shi ya gaya zai yi. In ka ga mutum talaka, jarabawa ce Allah ya jarabce shi ya gaya zai yi. Cin jarabawan talaka shine haƙuri. Cin jarabawan mai arziki shine taimako. Idan mai arziki masu yi masa aiki da waɗanda suke kewaye da shi suka ce kai Alhaji akwai rowa, malam marowacin ne. Alhaji akwai mako, to dan makon ne. Alhaji baya taimako, to baya taimakon. Muna ganewa? Yawwa, da kaji mai kuɗi yana kai wa'annan sun cika fitina, to fitinannun ne. Da kowa zai banza da shi da kuɗinsa sai a zauna lafiya. Baka roƙe shi ba, baka neme shi ba, baka buƙace shi ba, ka wadatu da wadatar Ubangiji. Allah ka wadata mu da wadatar zuciya. Hakika annabawa sun yi aiki an biya su. Mun ji labarin Annabi Musa nan kusa. Daga cikin dalilin da ya sa, wato ko dalilin da yake sabbaba mana gazawa a Najeriya muke samun matsaloli, to gaskiyar magana shine akwai ɗaukar aiki a ɗauki wanda bai dace ba, a ɗauki waɗanda ba su dace ba sojoji, a ɗauki wanda ba su dace ba 'yan sanda, a ɗauki wanda ba su dace ba ayyuka daban-daban, bai iya abin da ake so ba, yana cikin abin da ya durƙusa da Najeriya. Shi yasa lokacin da za a ɗauki Annabi Musa aiki, ɗaya daga cikin 'ya'yan Annabi Shu'aibu ita ta ba shi shawara, ta ce ya abati sta'jirhu, ya kai babana, ina baka shawara, mutumin nan da ya taimake mu a ɗauke shi aiki, a ba shi appointment, a ba shi aiki. Me dalilin ki? Ta ce inna khaira man ista'jarta, mafi alherin mutumin da zaka ɗauka aiki ya ma amfani, ta ce alƙawiyul aminu, mai ƙarfin da zai yi wannan aikin, ko kuma wanda yake amintacce, ya zama amintacce ne, baya sata kuɗi. To sata kuɗi abin kirki ne? Alƙawiyu mai ƙarfi, ko dai ƙarfin jiki ko ƙarfin mai ilimi, yana da ilimin aikin, sannan yana da aminci, bai cin amana. To sai aka ga Annabi Musa ya dace da wannan aikin, aka ɗau aikin aka bashi, har ma aka yi tsari da shi, duk mun ji a baya. ‘Yan uwa, a gurguje, addinin Musulunci ya kare haƙƙin ma'aikaci cikakkiyar karewa. Allah ta'ala ya faɗa cikin Suratu Zukhruf aya ta 32, Allah ta'ala yake cewa ahum ya qasimuna rahmata rabbika, wai su mutane su ne suke rabon rahamar Ubangijinka ko Allah ke rabo? Allah ta'ala ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah ya ce mu ne muke raba musu abinda za su yi rayuwa a nan duniya. Wani Allah ya bashi kuɗi masu yawa, masu tarin yawa, wani kuma Allah ya ƙyale shi talaka ba ya da. Allah ya ce duk ni ne wannan. Wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajatin. Allah ya ce mun ɗora wasu akan wasu akan daraja, wani ya fi wani daraja. Me yasa? Liyattakhidha ba'duhum ba'dan sukhriya, liyattakhidha ba'duhum ba'dan sukhriya, domin sashe ya riki sashe a matsayin ma'aikaci. Wannan shine Alhaji mai kamfani ya ɗauki supervisor, ya ɗauki manaja, ya ɗauki manaja, ya ɗauki lebura, ya ɗauki aiki daban-daban. Liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya. Wannan tsari ne na Ubangiji. Kuma shi Allah la yusalu amma yaf'alu. Duk abin da Allah ya ba a cewa dan me ya Allah ya baka yi ni ne alhajin ba. A'a, Allah ya san ba za ka iya ba, sai yi ka ma'aikaci, ka zauna na a gate nan ya so ganin ka. In ka matsa mai sai mai da kai alade. Wato da Allah ya so da bai halice ka alade ba, da bai halice ka akuya ba, da Allah ya halice ka mutum baka gode ba.
Wai mutum yana tambayar Ubangiji me yasa aka mai kaza? Wai yana cewa duniya rakiya ya zo. Da Allah ya yi ka dabba ana yanka ka duk sati a kwata, za ka gane cewa Allah ya taimake ka. To kaji, sai Allah ya yi ka mutum, ka gode wa Allah. Kuma aka yi ga dama a leburan nan za ka zauna a gate nan ya aje ka, radda ya so ya ɗauke ka mai da ka ofis. Allah ya ce na yi wasu suna da arziki, wasu kuma Allah ya ce ba su da shi. Na yi haka ne don wasu su riƙi wasu a matsayin ma'aikata. To kenan ya kasance albashin da za a biya ma'aikaci ya zama albashi ne adilan, albashi na adalci, bi haythu yuwaffiru lahu alhayatal karima. Duk albashin da za a biya ma'aikaci ya zama da sharaɗi albashin yana iya biya masa, wato yana iya sa ya samu rayuwa ta, wato rayuwa ta mutunci. Duk wani albashin da ba za ka rayu da mutunci ba, wannan albashin ba na adalci ba ne. Muna ganewa? Duk wani albashin da ba za ka rayu a mutunci ba, ka ga ɗan sanda kana tsoron shi yana roƙonka. Ko kuna ganewa? Kai kana tsoron shi domin hukuma ne, shi kuma yana ce ma alhaji muna nan fa ba fiye wata. Hai malam, babba ya faɗo ƙasa, ba nauyi, girma ya faɗi. Wai raƙumi da ya shanya ruwan kasko ko? Hai, girma ya faɗi. Da ka ga ɗan sanda yana roƙonka, da kana ganin shi babba sai ya dawo ɗan mijiji ba daraja, saboda yana roƙon mai fiye wata. To dole ya roƙi fiye wata. Albashinsa nawa ne? Albashin ɗan sanda da wuya in ya kai 100,000. Ka kusan 100,000 ni da wuya ta mun kwana 2. A babban gida ne. Yauwa, kwana 2 ba ta yi, a kwana ɗaya tana iya karewa. Ka ɗauki ko da mutum shi kaɗai ne a yau, ka ɗauki albashin 200,000 ka bashi, wallahi azim daga shi sai cikinsa ba ta kai shi wata, ba ta kai shi. Ka ɗauki mutum ka bashi 200,000, daga shi sai cikinsa, ba mata ba 'ya'ya, wallahi ba ta kai shi ko'ina. Tsakanin kuɗin motansa da abin da zai ci, ba abin da 200,000 za ta yi masa, babu. Don haka dole ne albashi ya zama yuwaffiru lahul hayatal karima. Albashi yana iya sama wa ma'aikaci rayuwa ta mutunci, ta daraja. Mecece rayuwar mutunci? Mina ta'ami, ya sai abincin kirki. Malam, soja na cin garau-garau, ai ta ɓaci. Wanda ke aikin wahala yana cin garau-garau, shinkafa wani wuri ya samu mai, wani wuri mai bai ji labarin ma. Ina soja ba ya buƙata ya ci garau-garau. Soja kamata ya a ba soja nama na gaske, saboda in gudu ya taso shi zai yi, in yaƙi ya taso shi zai je. To in bai ƙoshi ba fa, mayunwaci yana faɗa, ai sai dai ya bada haƙuri. Haka ɗan sanda, in rikici ya tashi shi za a tura. Ka tura mayunwaci, ka bar ɗan sanda da yunwa kuma ya tsare ka, kai ma ka san ƙarya kake. Dole a ba su abin da zai ishe su siyan abinci da abin da zai ishe su su sai abin sha, ba su zo suna roƙon fiye wata ba. Kai, me ake da fiye wata in ma ba Najeriya ba? Ƙasashen duniya da yawa sun daina shan abin nan pure water. Ba ma pure water ke sunan shi, sachet water. Sachet water is not even clean, talk less of being pure. Ruwa ne is not clean, talk less of being abin nan pure. Sachet water is not clean, kuma kowa ya sani. A haka ma sai wanda ya isa ya sha, wani ma na rijiya yake sha saboda zaluncin shugabanni. Wal malbasi, dole a ba ma'aikaci albashin da zai masa tufafi. Wal maskan, ya kama masa gida. Ka ce mutum ya zo aiki ƙarfe 8, bai da kuɗin da zai kama gida, sai ya tafi tafa da safe, ya ɗauko bindiga ya ratayo, ya hau mota, ta lalace a hanya. Kai, aje a duba, akwai sake. Zaman da muke a Najeriya, minimum wage, ƙarancin albashi, ko da miliyan 1 ne, ba za ta isa ta ba da rayuwar mutunci ba. In dai za a biya gidan haya a miliyan 1n, in dai za a sai abinci a miliyan 1n, in dai za a yi transport a miliyan 1n, in dai za a biya makaranta, kai, naira miliyan 1 ma ba ta isa ta yi minimum wage ba. Yanzu nake yaba wa masu ba da 70,000, domin 70 ɗin ma an ƙi biya.
Ko ba haka ba? Yanzu ne misali da gwamnan jihar Kebbi, a matsayinsa na mai ƙaramar jiha, shine wato ya imani da Allah. Alhaji Dr. Nasiru Kauran Gwandu ya ce zai biya 70,000 zuwa 75 ɗin da za a ba ma'aikaci. Wannan ba ƙaramin ƙoƙari ba ne. Sauran gwamnoni, musamman na arewa, sun ƙi yadda su biya ɗan albashin ma na 70,000. To ko da naira miliyan 1 ce, a yanzu dai ba ta iya riƙe mutum, ba ta iyawa. Kuma a gwada a gani, musamman yana da iyali. Manzon mu Annabi Muhammad yake cewa ‘yan uwanku da suke aiki a ƙarƙashinku, ku kula da su, ku kyautata musu, ‘yan uwanku ne. Duk wanda ɗan uwansa ke ƙarƙashinsa, idan kana da ma'aikaci, Annabi ya ce falyut'imhu mimma ya'kulu, irin abincin da ka ci ka bashi irin wannan. Kaga gidan alhaji yana cin abincin ƙwarai, ana dafawa ma'aikata garau garau. Haba alhaji, ba girman ka ba ne ka ba ma'aikatanka garau garau, ka ba su abincin kirki. Kaga ma'aikata suna son ka, suna ƙaunar ka, Allah ya ƙara girma saboda kayan aikin girma. Amma wani ko a zuciya shi na cewa Allah mai da kai ɗan ƙarami saboda baka kyautata masa ba, ko da bai iya haɗi. To kaji, Annabi ya ce ka ciyar da shi abin da kake ci, kamar irin tufafin da kake sawa na mutunci. Wala tukallifuhum wato ma ya galibuhum, kar ku ɗora musu aikin da ba su iyawa, kar ku ɗora musu abin da ba su iyawa na aiki. To kaji, kana da ma'aikata, ko abincin kirki ba ka iya ba su, ta yaya za su ƙaunace ka? Ta yaya za su kare rayuwarka? A ina ne za su kare mutuncinka? Wallahi akwai ma'aikatan da aka kawo mai gidansu hari, sai dai an kashe su kafin a kashe shi, saboda suna ƙaunarsa. Amma akwai wanda aka kashe shi, to dai ya tafi dai. To kaji, manzon mu Annabi Muhammad ya ce atul ajira ajrahu, ku ba dan kwadago albashinsa, qabala an yajiffa araquhu, kafin zufansa ya huce, zufa ta bushe, a biya shi. Ashe kaga a ce gwamna ya yi wata 9 ko wata 8 bai biya albashi ba, azzalumi ne. Kuna ganewa? Duk gwamnan da kaga yana riƙe albashi azzalumi ne. Ya kamata ma'aikaci a biya shi 25, 26, dama da ƙyar ya kawo ƙarshen watan, a ɗan jefa mai kada ya cika. Amma gwamna ya riƙe albashin bayan Allah wata 9, wata 8, kuma a samu wasu mara hankali su ƙara zaɓar shi. Duk gwamnan da ke riƙe albashi har a shiga wani wata bai biya ba, azzalumi ne, azzalumi ne. Shi yasa Annabi ya ce matsalul ghani zulmun. Annabi ya ce jinkirin mawadaci zalunci ne. Kana da kuɗin mutum, ka biya shi bashinsa, ka ƙi biya, Annabi ya ce kai azzalumi ne. In za ka gyara, kawai ka gyara. Kamfani ya biya albashi da wuri, wai sai an kira ka, ranka shi daɗe, ba mu ga albashi ba. Hai, girma ya faɗi, girma ya faɗi. Shi yasa Annabi ya ce mutane uku ni ne zan kara da su ranar tashin alkiyama. Daga cikinsu wa rajulun ista'jara ajiran, mutumin da ya ɗauko ɗan kwadago, ɗan kwadago ya masa aiki, kila ya tona masa rami, walam yutihi ajrahu, ina albashi? Je ka, sai na samu zan kira ka, zaka ji alert shiru. Allah ka gyara zuciyarmu. Idan aka zauna aka yi ka'ida da kai zaka biya wane kaza dubu kaza a wata, to kar ka kawo wani excuse, unnecessary excuse, ka biya shi. To kaji, ka biya. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, aufu bil uqud, ku cika alƙawari. A takarda ka yi alƙawari zaka biya shi albashi duk wata, amma ya wata 9 baka biya shi ba, ko kuma yayi sata kana complain. Ba dole, in bai sata ba me zai ci? Kai ka sace kuɗin shi, shi kuma ya samu wani lungu shi ma ya mai. Ba shine halin da aka shiga ba? Allah ka gyara zuciyarmu. Yan uwa, lokacin mu ya riga ya ƙure, abubuwan suna da yawa. In Allah ya so za mu tsaya wannan gaba, sai wata munasaba idan Allah ya haɗa mu. Muna roƙon Allah ta'ala, wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah ka zauna da ita lafiya. Allah ka zauna da Najeriya lafiya. Allah ka zauna da Najeriya lafiya. Shugabanninmu, Allah ka ba su iko su yi mana adalci. Allah ka ba su iko su gyara kurakuransu. Mu kuma Allah ka ba mu iko mu musu biyayya. Allah ka zauna da ƙasar nan lafiya. Waɗanda suke kame mutane suna karɓar kuɗin fansa, muna ci gaba da roƙon Allah ya shirye su. Idan ba masu shiryuwa ba ne, Allah ka yi mana maganin su. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Waɗanda suke da hannu a yamutsa ƙasar nan, musamman yankunan mu na arewa, ya Allah muna roƙon ka shirye su in masu shiryuwa ne. In ba masu shiryuwa ba ne, Allah ka yi mana maganin su. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka kare mu da lafiya.
Akwai wani ɗan uwa da za a yi masa aiki, operation ake cewa ko haka, surgery a kai. To yana neman addu'a yan uwa. Muna roƙon Allah ya sa a yi cikin nasara, Allah ya ba shi lafiya da dukkan marasa lafiya. Akwai mata masu ciki waɗanda za a yi musu, me ake cewa, CS, irin wato haihuwan nan ta ciro yaro. To muna roƙon Allah ya sa a yi cikin nasara kuma ya ba su lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.